Matsala.
A ba wata matsala, everything is okay.
Ɗan gata. An ce kowa ya daɗe zai ga daɗau.
Gaskiya.
Tana tambaya ta me za a dafa mu. Na ce ba aiki na ba ne ba. Ɗan gata, me za mu ce yau?
Dafa mana teba kawai da.
Taimako? Aikin ji.
Teba kuma, Alhaji?
Ba za ki dafa ba kenan?
Ba ki ji abin da ya ce ba ne?
No, na ji.
Me ya ce?
Teba.
Aha, to kin ji kenan. Teba za ki mana mu ci.
Ita ba matsala, insha Allah. Za a yi.
Shi kenan, sai ki mai da hankali. A yi domin
Yau fa ake yin ta. Ni da kowarin garin ta bana so, kuma ni zan dafa teba. Ya na iya, shegen kwaɗayi na ne ya jawo.
Mun saro kaya. Ba mai gadi.
Na'am. Allah ya taimake ka. Allah ya biya ma buƙata. Baban kowa, ni ma ɗin da nake faɗa babana ne, mai taimakon musulmin Allah. Eh, ba ma kwana da yunwa.
So nake yin aike ka.
To baba mai gadi.
Gurin da kake zuwa kake an so mun abinci.
To baba mai gadi yana godiya.
Ga wannan kaɗan yi kuɗin transport.
Allah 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 ya ji kan magabata.
Sai a haɗo ma abincin.
Yadda suke yi kullum.
Yadda suke.
Haka za a haɗo, to sai ka musu waya. Ka san na je kasu banni kuma kai na san karyawa za ka yi. Kada kai ta jira.
Ba
Sai ka ta musu waya kafin in je sun karasa abin da su karasa. Ka san abubuwan naku da ci, sai haɗa wannan a nan gurin, su haɗa wannan a nan gurin. Allah ya biya ma buƙata.
Ba mai gadi.
Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya.
Je ka zan kira su.
To shikenan, a kira su. To ka lafiya. A tashi lafiya, a kwanta lafiya. Kwanta lafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya kaka gidan daɗi zaka ji daɗi. Idan ka haɗu da iyayen gida mugwaye su maka mugunta. Amma wannan ɗan tahaliki, billahi lazi ko ubansa ne masa aure gidansa zan koma. Ko ubansa ne masa aure gidansa zan koma. Wallahi baban kowa ni ma ubana ne. Wallahi gidansa zan koma.
Wa alaikum salam.
Kai to mai gida, ka gama mun zo ba za ka iya sabewa ba?
Kamar ya naware akan ku nake?
Eh mana.
Lalle yaro. Wuyanka yayi kauri da yawa. Har ma sa'in sa kake da mu ko?
Ni ne yaran? To abin da nake so da ku shine uzurin da ya kawo ku daban, wanda ya kawo ni daban.
Au, ba za ka ware ba kenan ko?
Ka faɗi gaskiya, ba inda zan yi.
Gaskiya wannan gabi ne. Tunda ba za ka ware ba, bari in sa a zo a ɗauke ka in nuna ma isa.
Kar ku da ya riga ka.
Kuna ina ne? To ku yi sauri yanzu yanzun nan ku zo babban layi bayan gidan mai unguwa. Saboda akwai wanda ke min rashin kunya ne fa. Dan Allah ku hanzarta.
Kai sauri ka hanzarta ka bar nan gurin fa tun kafin su zo su cimma.
Kyale shi kai ya tafi.
In ware ko? Za ku ga warewa.
Yayi kyau.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yo kore. Kalli ɗan gata.
Yaro yaya?
Alhaji, barka da mu.
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Ya akai?
Alhaji, ƙarar ɗan gata na kawo.
Ƙara kuma? Ɗan gatan?
Ƙwarai Alhaji.
To ya akai?
Saboda akwai budurwar da nake so, shi ma yana son ta. Hakan ne yasa kawai da ya zo ya same ni a ƙofar gidan su yarinyar. Ya ɗauki waya ya kira 'yan daba suka zo, babu irin cin mutuncin da ba su yi min ba Alhaji.
Kai. Yaro yaro ne.
To kai gashi naga ka haɗa gemu, kuma sai na duba naga kai yaro ne, domin duk jawabanka sun nuna yaro ne kai. To in ban da kai yanzu waye isa ya haɗa gwanji wajen neman budurwa da shi da ɗan gata? Ɗan gata aka ce ba. Ai kawai ka ja jiki ka ban masa.
Ma Alhaji, ganin girman ka ne fa yasa na kawo ƙarar na wajenka. Ban ɗau mataki da hannuna ba. Kuma yarinyar nan an riga an gama magana da iyayena gemu da gemu kan cewa an bani ita.
Gemu da gemu? Yoni ko ciko da ciko ne? Kai baka taba ganin wai an taru wajen ɗaurin aure an tsugugunna ba, aka tsallake wanda za a ɗaura auren da shi aka ɗaura da wani? Gashi ma zaune kenan.
Alhaji, ba nan maganar ba ne. Ina so a taimaka a roƙe shi ya bar min yarinyar nan saboda ina son ta, ba zan iya rayuwa ba ita ba Alhaji.
Zan masa magana kuma zan sanar da shi ya dage ya ci gaba da neman yarinyar nan. Kai ma zan maka magana a yanzu. Ka janye ka fita daga wannan magana. Ka ƙyale wa ɗan gata yarinyar nan tunda dai har ya gani yana so. Inda shi ne ba so shikenan hankalinka kwance. Amma wannan tunda ya ce ya je ya gani, kar ka sa wa kanka ɓacin rai do Allah. In wani ɗan taimako kake zo nema a wani waje, in ka zo ka gani ka zo ka yi mana bayani mu dafa ma.
Ɗan gata.
To duniyar nan ta lalace. In ba ka da kuɗi kare ma yafi ka muhimmanci. Ka duba iskanci da taɓargazar da yaran nan ɗan gata yake. Amma an kasa samun wanda zai taka mar birki. Kawai dan babansa yana da kuɗi?
Ka yi haƙuri abokina. Su kuɗi da kake gani a ko da yaushe ba abin alfahari ba ne. Idan har Allah ya so dare ɗaya sai kaga kuɗin nan sun ƙare. Kuma su mutane suna da wata ɗabi'a guda ɗaya, sukan ɗauki kuɗi fiye da komai a rayuwa. Domin ko a yanzu haka ilimi ya fi komai muhimmanci. Domin ko idan ka duba magabatanmu na baya lokacin annabawa, ilimi aka fi ɗauka da muhimmanci, ba wai dukiya da tarin kuɗi ba. Don haka wannan ba wani abin tada hankali ba ne.
Baka san me fita da ma hankali ba ne. Ka san irin san da nake wa Farida. Ina tsoro kar yaron nan ya shiga tsakanina da ita ya raba soyayyar da take tsakaninmu.
Kaga, ka daina faɗan haka. Insha Allah ba zai cimma wannan abin da yake nema ba. Haba abokina, ka zama zaki mana. Wai kai baka ga zaki yadda yake kaimi ba, tsoronsa ake ji? To haka nake so ka zama, insha Allah Allah zai taimake ka.
Ba matsala.
Yawwa. To kai fara'a mana. Kai fara. To ai ta gaskiya guda ɗaya ce, inda mutum bai wai abin nan.
Ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata.
Ni dai na hankali ne ba na so. Tsaba a raina mun hankali, wannan ma ai zancen banza zancen wofi ne. Ya za je ina ta wahala, ina shan wahala, ina jiran yan kuɗaɗe kuma sai a zo a jibge ni, an maida ni wani bawo.
Mallam.
Yarima.
Yare ka fito kai kaɗai kana ta sumbatu kana.
Ya ba zan sumbatu ba. Matan nan muka shirya da ita, kuma kuɗi kika gani, ni ma kuɗin nan na gani, na je na haɗa ki da yayan nan, yana so baya so haka dai Allah ya sa i karɓa, saboda ki riƙa ɗan ban wani abu. Kuma shikenan daga auren sai ki bani kayan makatau ba ko kwabo.
Kai haka kuka da ita?
Haka muka, inda ba mu yi haka ba za tana ta musifa ne.
A to ka kana da gaskiya, ka ga wasa tare ya ci banban kenan.
To ai in ta san wani bata san wani ba, in iya shege ne na fi ta sani iya shege. Zan nuna mata ni ma dan iska ne.
Dama karɓar wannan kuɗi na zo. To amma tunda na same ka a wannan yanayi na tunziri, zan koma na dawo ko zuwa gobe ne.
An yi sara kan gaba ba kuɗi. Sai amma jibi ka dawo.
Kwana biyu kenan.
To tun na ce ma ka da jibi, ka da jibin mana, ai ban da su ne.
Ai na tausaya ma. Ai na tausaya ma.
Shikenan sai jibin.
Ya haƙuri.
Ko ban zo ba ka zo jibin.
To ba komai.
Eh.
Kada mace ta saka duka. Ya haƙuri.
Eh. Allah wannan aka yi wasa, Allah aka kwan biyu, Allah sata zai yi. Kana ganin sai ina Allah in bai wasa ba ɗauke ɗauke zai fara, Allah kuwa. Wallahi gwara riƙa kula da shi. Ni wulakanci ni bana so saboda Allah.
Kai ɗan gata ɗan gata kenan. Ɗan gata ɗan mama. Ɗan gata ɗan kowa.
Dadi. Amma yau dai da 'yan zolaya aka tashi ko?
Eh, da ya zolaya na tashi.
Yau ina tunanin kuɗin nan ne suka shigo ko?
Eh, kuɗi sun shigo kuma haɗe da abin da ya fi kuɗin.
Ai na sani tun da na ga kana ta fara'a kana cikin farin ciki.
Ka san su kuɗi akwai abokin tafiyarsu. To idan Allah ya mallaka maka su biyan gaba ɗaya, kai ne Ka mallake su, to ka zauna lafiya.
Ɗan gata.
Amarya baba.
Na'am, baban kowa.
Kunun tsamiya nake so a dafa mu ko da ƙosai.
Kai, wannan zaɓin ya yi fa. Wallahi ka sa yawun baki na ya ɗan tsinke kaɗan.
To, kunun tsamiya yau ma ɗan gata.
Burkutu ya ce a yi?
Ɗan gata.
Kunun tsamiya ba halal ba ne? Me ne a cikinsa kuma?
Amma gani ne Alhaji, yau sati guda kenan fa muke shan kunun nan safe rana dare, a ɗan canja mana mana.
Yanayi na farin ciki kar kuma ki ɗan dakushe man zuciyata. Kunun tsamiyan nan fa da ya ce ba na so fa in ya ce a yi, a yi musu ba na so. Kin gane ai? Eh?
Haba dan Allah Ramatu, haba ya Ramatu, ya zaki mu haka? Gaskiya kin bani mamaki. Haka muka shirya alƙawarin mu ni da ke?
Ban gane ba Lawan, ya kake ta wani kumfan baki kana wani masifa haka? An faɗa maka ni daɗi na iske a gidan yayin naka banda tarin takaici da ɓacin rai babu abin da na iske?
Anya ko kin bi yadda muka shirya muki, yadda muka shirya ku kin bi? Anya kuwa.
Baka ga yadda na kwantar da kai na zubar da mutunci na nake musu biyayya ba, amma duk a banza.
Abin da ya kamata yanzu mu yi ƙoƙari mu ga mun kawar da Alhaji shine za mu samu abin da muke nema.
To wace hanya za mu bi?
Wannan mai sauƙi ce. Hanyar da za mu ga kawai mu samu guba mu sa musu abinci su ci su mutu gaba ɗaya, kin ga sai mu mallaki komai da komai. Ya kika gani?
Yayi, amma to a ina za mu samu?
Guba? To ai ni kaina guba ne. Kuma zan samu guba a inda take
Yawwa, ha. Yanzu na yi magana, amma wannan
Ai, shi nake gaya miki. Ai.
ai wanda ma haka.
Kin ga Alhaji ma, ai yanzu nake ta eh san da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Yanzu nake tambaye ta yi madam ta ce ai ka fita shi ka dawo.
Gani na dawo. Wato kai duk abin da kuke faɗa ranka ta kan duka na ji gaba ɗaya. Mun ji duk maganganun da kuke yi. Wannan dama shine dalilin da ya sanya kasa na auri wannan.
Alhaji nasiha nake mata, ai ba na abu nace ba. Kuma duk kaji abin da na faɗa to wallahi Alhaji kuskuren harshe ne. Tuntuɓen harshe aka samu, dan Allah da Annabi kai haƙuri.
To Ubangiji Allah ya kama ku, kuma asirinka ya tono. Ke dama haɗin baki ne tsakaninku da shi ko? Domin ku kashe ni saboda dukiyata. Shi sanya kai kutu-kutu dole sai da na auri wannan yarinya.
A'a ba laifi. Zan kashe ɗan uwana. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ba kai ka fara ba, ba kan ka faro ba. Na saba da irin waɗannan abubuwan kuma ni abin ya zo a kaina yanzu. To ni tunda ta zo gidana dama ban yarda da ita ba. Allah kuma ya taimake ni, ya tona muku asiri.
Haba Alhaji, ya za mu yi haka? Ai,
Ka san rufin asiri ɗaya a wurinka?
Ba zan koma ba.
Daga yau, daga rana mai kamar ta yau, kar ka kuskura ka sake dawowa na cikin gida.
Zan sake. Haba yaya.
Fita.
Haba yaya.
Mun yanke wannan hukunci.
Haba yaya magaji.
Wannan kenan.
Wani mu ɗaya mu ɗaya da kai.
Fita ka bar man gidan nan.
Daga nan ni?
Fita. Ba na ƙaunan ka nima tunda ba ka ƙaunata.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
A kin ji abin da na faɗa ko? Fita!
Da Allah ka fita mana ha.
Zo ki wuce. Zo ki fita!
bari in ɗauko gyale na to Alhaji.
A'a.
Kaya na bari in ɗauki ma.
Ba abin da kika zo da shi cikin gidana daga ke sai zanen jikinki, wannan ɗin ma na yafe miki, ki rufe gangan jikinki, fita ki bar gidana, guje!
Bari na ɗauki mayafi na to Alhaji.
Guje! In Allah bai kashe mutum ba, ba mai kashe shi. Ka gani ko? Ka gani ko? Abin da yake faruwa ne ga yanan ka gani da ba da haƙƙin mu ba ne ba, Ubangiji ya nuna mana. To ta Allah ba tasu ba. Ba abin da zai faru.
Daman kullum ina gaya ma ɗan adam ba abun yadda ba ne.
Duba dai ka gani. Duba ka gani.
Ba mutanen kirki ba ne wannan matan.
Ina gaya ma ba mutum ya kirki ba ce.
Saboda muna tare da su zuciya ɗaya, shi ya sanya Allah ya nuna mana wannan bala'in. Idanunsu ya rufe, zuciya ba ta ganin komai sai sharri. Muka zo suka yi zancen nan a gaban mu suka kare. Ai baka ma sani ba. Ai magana ba ɗaya bace. Zo mu gani me a cikin ɗakin.
Ɗan gata.
Ɗan gata. Ya aka yi? Waye taɓa ka?
Ba wanda ya taɓa ni daɗi, kawai ni bani da kuɗi ne.
Asha. Baka da kuɗi? Ha. Ban da wannan ba wata matsala?
Ba wata matsala, ni matsala ta kuɗi ne kawai.
Baban kowa, laifinka ne. Ka san inda nake aje kuɗi a cikin ɗaki. Ba mai shiga ɗakin nan daga ni sai kai. Ban maka iyaka ba. Duk abin da kake so ka je ka ƙirga ka lale ka sa cikin aljihunka. Sai ka ji aljihunka ya yi nauyi ka fito. Amma ni abin da nake roƙonka dan Allah ka ji tsoron Allah. Ban so ka zauna cikin talauci tunda Allah Ubangiji ya hore mu. Ka gane ai. Banda asharare dan Allah dan Annabi. Amma duk abin da kake so ka je ka ɗauka.
To daɗi.
Kawo hannunka do Allah. Je ka dai ba do Allah. Ha. Menene ne? Me rayuwar duniya? La na tuba ni ina da kaman ka ne. Haba baban kowa, me yasa kake haka ne?
Ɗan gata.
Lafiya na ganka ƙofar gidana, me kaka?
Dan Allah kawu ka yawo. Ka taimaka mu, wallahi yunwa nake ji.
Yunwa? Kana nufin abinci na zan ɗauka in baka? To na roƙi Allah, Allah ya sa yin wannan ta kashe ka. Ko ka manta cin mutuncin da kuka maka da ubanka ne? Sai yanzu da yake an ɗan ga dama ta samu za a biyo ni ko? To ba zan bayar ba.
Dan Allah kawu kai haƙuri. Komai ya riga da ya
Ya wuce a gurinka ba? Ai a guna ne bai wuce ba. Bari in gaya maka, idan ka kuskura na fito na same ka a nan sai na farfasa maka baki. Saboda haka Allah ya sa, Allah ya sa in shiga in fito in same ka a nan, Allah ya sa ka tsaya ka gani. Ina zuwa.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi kore.
Mutum na wallahi yunwa nake ji.
Ai ɗaya
Na rantse maka.
Kalli ɗan gata.
muke da kai.
Kana nufin ba wani abu a cikin wannan aljihu na?
Wallahi ba komai in gama ɗazu ma wai a gida wata ƙanwata awara na ƙwace guda ɗaya a hannunta ne ma.
Kai, amma kai tsaye ta ga ta kai tsaye mutum na.
Wallahi ba ko ƙwandala an yi mugun brok fa.
To ai ba kai kaɗai ba.
Wallahi an yi brok.
To Allah ya sa dai mu dace kawai.
Amma ya sabgogin rayuwar ne.
Ina alhamdulillah.
Ta gari fa ya ƙone fa.
Gaba ɗaya ba a magana.
Kai kaga da dai an warwasa da shauransa. Kai ga mutumin nan fa.
Kuwa fa?
Awwal jobless.
Tura uwa wallahi mutumi na yagewa zan baka da shi.
A haba.
Allah wallahi. Wallahi yagewa zan.
Ai haka.
Wallahi yagewa zan.
Ai na da ya mu wuce ta. Ai gudu.
Ke mu wace?
Sani! Salisu!
Sannu sannu ɗan gata.
Me yake faruwa da ni ne haka? Naga kowa sai gudu na yake. Saboda yanzu bani da kuɗi shi yasa ake guduna.
Ɗan gata.
Okay. Daman can soyayyar ƙarya ma kuke mun ko?
Ɗan gata. Ɗan gata.
Da Allah Kamal, kai haƙuri duk abin da na maka. Wallahi laifin sharrin shaiɗan ne, amma ina son ka, ba wai bana son ka ba ne.
Kada ki damu masoyiya. Na yafe miki dukkan abin da kika min. Kuma duk abubuwan da suka faru a baya ina kallon su ne a matsayin kuruciya wanda ake wa lakabi da dangin hauka ko? Ba ko yana nufin kin hauka ce ba ne.
Allah ya sa mu dace. Yanzu ya labari.
Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yo kore. Kalli ɗan gata. Ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata.
Awwalu, Ko ba Awwalu ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Awwalu, haka rayuwa ta yi maka?
Shaida mun haka talauci yake.
Allah kai mana tsari da talauci.
Abin da zan ci wa ciki na gagara ta yake.
Subhanallah.
Kullum sai dai na sha ruwa.
Awwalu.
Na cika ciki na na kwanta na yi bacci. Na ma dama lokacin da nake cikin walwala da jin daɗi. Na taimakawa mutane da yawa. Na tausayawa talakawa. Ina da tabbacin cewa da yanzu Allah zai ci kaina. Sai dai kashi. Na bar gini tun ran zane.
Awwalu, na ji daɗi da kai nadama, kuma ka nuna cewa ka tuba ga Allah. Duk kuma abubuwan da ka yi a baya ka nuna cewa ba daidai ba ne. Yanzu ka gane gaskiya, ka gane a baya ka yi ɓarna. Na tabbata in dukiyarka ta dawo za ka yi amfani da ita daidai da yadda ake so, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi amfani da ita. Awwalu, na sama maka aiki za ka yi?
Wallahi zan yi. Zan yi.
Dan ba ku wulaƙanta ni ba kai da mahaifinka. Kyautata mu. Awwalu, akwai kura ta ɗaukar ruwa, wato garuwa, da ake karɓar kurar duk sati a je a kai balance. Zan maka ƙoƙari in shige maka gaba a baka don ka dinga amfani da ita. Wala Allah in kai haƙuri, Allah sai ya da maka da arzikinka.
Wallahi zan iya. Ko da aikin da ya fi tura ruwa ma wahala, wallahi zan iya shi.
Iye?
Saboda rufa kaina asiri, in samu abin da zan ci wa ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana tsali da TLC. Awwalu, mu tafi in kai ka gurin nan.
Gata kowa yana santa, muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata. Ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata. Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yau kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Rayuwa tana daɗi, ashe ka ci duniya ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata. Gata kowa yana santa, muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, diyan shi ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani naga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani naga yayi yo kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Farida, baki gane ni ba?
Ni ban gane ka ba, waye kai ɗin?
Ɗan gata ne fa.
Ɗan gata kuma? Ni ban san ka ba.
Ɗan gata naki fa.
Kai dai to wallahi Allah ya yi ma na fuskanta kamar ka samu taɓin hankali. Ni za ka duba ka ce wani wai Farida?
Haba, Farida, Farida, Farida.
Ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
A irin waɗannan ɗan gata ba a dakata tasu.
Haka ne.
Da aka saya hakan yayi, kuma gara da kace a bashi kuɗi hakan yayi. Ramatu! Ramatu!
Na'am Alhaji, kun dawo?
Eh.
Sannun ku da zuwa.
Ya ake barin wajen nan ba kowa? Da kuma na abincin.
Wallahi Alhaji an ɗan samu matsala da abincin. Teban ce da ɗan gata ya zaɓa, dama ba son warinta nake fito na je zan yi na ji amai yana ɗan taso min shine na kasa. Ɗan gata, ko za ka zaɓi wani abincin daban sai in ci?
Ok, dakata dakata. Baki yi ba?
Wallahi teban ta gagara yi ne Alhaji.
Awo.
Daji.
Kaji.
Ai shi ne idan in na zo ina mata abu, ka daina sa baki. Ba ta ji.
Wato abincin na gidana shine yake sa ki sai kina jin amai zaki ko?
Wallahi Alhaji dama tunda ba son warin ta garin nake ba ma shi yasa na yi ƙoƙari ne amma kasawa ne.
Teban?
Ita wallahi Alhaji.
Akwai wani gida a nan cikin ƙasar nan da ba ke?
Ɗan gata.
Kinga, idan za ki je ki dafa, ki je ki dafa.
Ka zaɓi wani abincin ɗan gata sai in je in yi maka ko.
Ba ruwana kawai ki je ki dafa malama.
Za ki canza ne? Ai abin da ya zaɓan shine magana fa.
Ba za ki je ba?
Za ki je ki ko ba za ki je ba?
Alhaji ka sa baki.
Ba ni da wani canji. Ɗan gata ya ce teba zan ci, teba za mu ci. Ko 'ya'yan hanjin cikin ki ne za su zazzago gaba ɗaya. Ki je ki mun teba. Ita za mu ci da ɗan gata. Za ki ko kina shawara ne? Ɗan gata ka gani?
Shi yasa
Samun wuri ne zuwa bariki da uwa. Ita ta samu ma abincin turus gashi nan wurin kowane, amma ka ji abin da ke faɗa ko?
ka san ɗan talaka bai iya samun guri ba.
Karki. Muje muje ɗan gata kaji.
Ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani naga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani naga yayi yo kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata.
Gani kuka nake, na ji daɗi a baya na sake, yau gashi ni ne ke yin dakon rake. Ɗan gata gani kuka nake, na ji daɗi a baya na sake, yau gashi ni ne ke yin dakon rake. A baya na ji daɗi, yau ni nake ta ƙwalla, wa za ya tausaya min na kar na fara maula, na ajiye daga girma na kai na fara talla, abin yana taɓar rai kai nawa babu hula, ku zo ku tausaya da kar na sha wuya, kuka nake zahiri. Ɗan gata gani kuka nake. A da aka faɗa min shawara sai na ki karɓa, giyar kuɗi da mulki ita ce nake ta kurɓa, baba na yayi macewa waza na je na raba, a yau na tabbata da can baya na yi kwaɓa, ina ta tagumi jiki ya yo ɗimi, na cikin garari. Na ji daɗi a baya na sake. Da na sani akan ce yarda ba a hanga, ina da 'yan abokai zigar su har da ganga, suna ta tunzura ni na yi wa mace barga, sa'in da ba kuɗi a garin sun ɓace na waiga, sun minni ma kuɗi gashi ban da 'yan kuɗi kamar an minni sihiri. Ɗan gata gani kuka nake. Dukan ƙarshe na daɗi wuya yake zamowa, baba na bai faɗa min haka ba da na yi riƙewa, kuɗi yake sakar min domin na yo kashewa, na da ƙarami na mama na taimacewa, wayo ni rayuwa na shiga damuwa, waza ya ce da ni bari. Na ji daɗi a baya na sake. Mai gadi na gidanmu kasuwa ya je ya kai ni, shi ne ya taimaka min baro ya sa a bani, idan na na baya abin ga yayi muni, sabo muka yi a can da ya kasa ma ya bar ni, mai gadi ɗan uwa bashi da mantuwa, yau ya cikin alkawari. Gashi ni ne ke yin dakon rake. A baya ne tunanin ban iya cin gurasa, a yanzu ko tuwo ya kwanza na iya cinsa, a duniya a bar tsoro sai a yau na amsa, a da ana faɗan ɗan gata zuma na lasa, kullum sai sammako na zama ɗan dako, kan ta min tambari. Ɗan gata gani kuka nake. Ina da ƴar budurwa a baya min yi ƙauna, haɗuwar mu ta yi ta kuka ta ce gefe na zauna, ta bani ƴan kuɗaɗe domin na fita ƙuna, ta ce da ni na yi haƙuri kar na so maɓarna, kukan farin ciki zan bar baƙin ciki, Allah ya kau da haɗari. Na ji daɗi a baya na sake. Ina ta sake-sake laifin nawa ne ne, iyaye ko abokai na kasa ma na gane, kuma na yau a can da su ce da ni daidai ne, ina ga rayuwa ta mai da ni ɗan dako ne, a da ko baya ni yau me nake gani ga duniya a zahiri. Ɗan gata gani kuka nake. Na ji daɗi a baya na sake, yau gashi ni ne ke yin dakon rake.
Raina ma'ana ne da Hajara mai suna cewa za mu kulla auren ƙauna, na gama bata da ƙasar raina. Gashi yau an yi an yi, yau gashi an raba mai da mata da shirin da na kira soyayyar da zan baiwa Hajara na a ragwalgwaza tanadina tunda ban tara arziki ba. Ka ganni ina ta kuka, wata rana nake tunawa, randa so zai kifar da ni, mun kusanci ciwon cikin barewa. Tunda na rasa Hajara na a yanzu wa za ya ban kulawa? Dan wallahi ke kaɗai ce tawa, sannan ke kaɗai nake ta tunawa. Sai dai gashi yanzu mun yarbewa, da kuka na babu mai sharewa. Ko da na yi na yi na yi, kukan jini ba za a kula da ni ba. Tunda har an yi mun katanga ginin da ba za na tsallake ba. Hakuri da masoyata, dole zan yi na sake lale. Na riga na sa raina, ni da ke ba ma rabewa, sanda so ya kama kaina, gashi yau za mu yi rabewa. Inda har an yi mun katanga, dole kuka rabu zan kai, tunda kai na har ana zaginta, ya Allah ka zara so na aranta, Rabbi ka bata wanda za ya riƙe ta, wanda ya fi ni kyan hali da nagarta. Ya ilahi ka baiwa Hajara mijin da ya san haƙi na aure, ya riƙe ta riƙon amana ta samu hutu da kyautatawa. Addu'ar da nake a kullum ya zamo ba ta sha wuya ba.
Na aminta soyayya ce farin ciki ranci na ina tana dace kan ci gashi na zauce.